Malam, bana alhamdulillah noma kuma sai dai godiya wallahi.
Assalamu alaikum.
Sha girgirbau.
Ya gari, ya al'amura?
Sha girgirbau kake.
Allah ya barka.
Sha girgirbau kake.
Allah ya barka, dan kuda.
Wai ɗaya, wai abin da yake ban mamaki ya girgirbau.
To dan kuda, to dan kuda.
Bana da Allah ka yi noma kuwa?
Kai, ai wani ma da na shuka bata fito ba.
Iya.
Wallahi bata fito ba.
Me ya faru?
Ai Wallahi ba kayan aiki.
Ai baka samu kayan aiki ba. Amma baka ji labarin NECAS ta yau ba? Ƙungiyar NECAS.
Wace ne ka?
Ƙungiyar tallafa manoman nan da suka ringa kira a bawa mutane takin zamani, a baka kayan shuka.
La hawla wala quwwata.
Ka je ko baka je ba a wannan lokaci?
Ban je ba wallahi. Wallahi ba ni da labari.
Dab! Kai, ƙungiyar NECAS, ƙungiyar tallafa mutane ya girgirbau.
To.
To bana za ka ƙara aure.
Aure kuma?
Alƙur'an sai ka dan sabida in dai ka Aure wanda ka sani.
Na tattabara ko kwa?
Ƙungiyar NECAS, Honorable Nuhu Baba Hassan, mai gidanmu maganin kukan Shi ne irin ga kiran manoma na NECAS.
La ilaha illallah. To.
Irin ga kiran manoma na jihar Yobe. Kira ike su fito, kowa ya fito domin a ba su kayan iri. Sai shekara ta za ka biya. Takin zamani sai shekara ta za ka biya. In noman rani kake yi, za a baka iri, za a baka komai domin ka samu ka haɓa kanka, taimaki kanka da iyalanka. Ƙungiyar NECAS, ƙungiyar manoma, ƙungiyar tallafa mutane ce. To ni bara in je in samu ya girbau.
Allah ya saka dan kuda. To wato dan kuda, bayanin da zan baka ɗaya. Ka ga na ɗaya, an yi noma na ɗaya a garinmu an ba a ci riba ba. An yi da shekara ta biyu ba a ci riba ba. An yi shekara ta uku ba a ci riba ba. To yanzu tun da Allah ya sa na same ka.
NECAS.
To yanzu NECAS.
Riƙe ta sosai. NECAS.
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 Wai NECAS ko Mekas?
NECAS.
NECAS.
Ƙungiyar manoma.
To.
Zan hannu zan kai ka nan Honorable Nuhu Baba Hassan. Ka gane?
Nuhu Baba Hassan, eh, ina jin Allah ya saka.
Uban gidanmu maganin kukan. Zan je in nuna ka wajensa.
Nekas.
In na je na kai ka, Zai baka, za a baka iri.
To. To.
Za a baka takin zamani.
Allah ya saka.
Za a baka kai billahi ko gona ce baka da ita za su baka an ka noma shekara mai zuwa a 50%.
Allah dan kuda.
Cikin sauƙi.
Allah ya albarka, ubangiji Allah ya saka da alheri.
Kaga za ka ƙara aure kenan.
Aure ya zama ya bayyana lahu.
Yawwa. In Allah yawwa.
Allah ya saka da
Shi yasa nace to zan zo in same ka, mu je da kani ga ce ga hari girbau.
Allah ya saka.
Ikon Allah.
Allah ya saka.
Ya giri girbau. A danka maka kayan noma ka noma.
Godiya nake. La ilaha illallah.
Mu je.
Allah ya saka ma.
Mu ƙarasa, mu ƙarasa.
To.
Sunana Usman Abba Musa, ni ne sakatare na NECAS na wannan ƙungiya. Kamar yadda kowa ya sani, wannan NECAS tana ba da rance ne, ta baiwa manoma wannan rance, kuma an riga da an yi magana daga baya, an ce in aka baka wannan rance za ka kawo 50%. To gashi nan dai ana ta kawowa, manoma sun ba da haɗin kai, amma har yanzu kuma muna kira ga manoma da a ci gaba da ba da haɗin kai, a ci gaba da kawo wannan kayan don a ci gajiyansa nan gaba, don in an kawo ne za a sake bayarwa. Daɗin bashi dama ka karɓa ka mayar.
Assalamu alaikum jama'a. Na farko dai suna na Honorable Nuhu Babasan. Ni ne State Chairman na North East Commodity Association, Yobe State Chapter, wanda ake fasanta da NECAS. Na farko ina mika godiyarmu ga shi shugaban ƙasa, President Muhammadu Buhari, da ya kirkiro da wannan ƙungiya namu na NECAS, wanda aka fi sanin ta ƙarƙashin Anchor Borrowers Program, wanda ita babban bankin Najeriya, wato Central Bank, ita take funding, take ba da wannan kuɗaɗen, mu kuma muke tallafa wa manoma. Sannan na mika godiya na ga shi gwamnan mu na musamman ma na nan jihar Yobe, Alhaji Honorable Mai Mala Buni, bisa ga ya nuna jajircewar shi wajen yadda wani hanyar da za mu iya yi ya taimaka mana ya ga wannan ƙungiya ci gaba. Sannan kuma shi shugabanmu na national na wannan ƙungiya, Alhaji Sadiq Umar Daware, da yadda nuna jajircewan shi akan wannan ƙungiya, muna mika godiyarmu sosai. Sannan kuma manomanmu, musamman ma na jihar Yobe, yadda suka nuna yunkurinsu, suka nuna jajircewansu ga wannan ƙungiya, mun ba su bashi rance, gashi yanzu ka gani dai suna ta dawo mana da shinkafan da muka ba su bashi. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka da alheri. Muna buƙatan haɗin kansu sosai, mun gode musu sosai. Allah ce da mu gaba, Allah ce da Najeriya gaba, Allah ya ba mu zaman lafiya.